One time password ko kuma OTP. Me shi one time password? Daga jin sunan one time password, wato password ne wanda ake tura maka a lokaci ɗaya kuma kana amfani da shi lokacin sa ya riga ya ƙare. Idan ka zo yin rajista na abin da ya shafi banki, kana amfani da internet banking ko kuma application na banki, ko kuma kana so ka rajista akan social media irin su Facebook, TikTok, Twitter da dai sauransu, ko kuma wani abu ne wanda shafi rajista wanda kake yin shi akan yanar gizo-gizo, kana amfani da lambar wayarka ko kuma email ne. Idan kana zaune kai ƙoƙarin yin rajista, to idan ka saka lambar wayarka, abu ne guda biyu. Na farko, ya tabbatar maka cewa ka saka lambar wayarka daidai. In kai ƙoƙarin yin rajistar taka, za a turo maka da wannan lambobin guda shida ko biyar, ya danganta dai da wani tsari ka hau. Idan aka turo maka, za ka saka shi, kana sa shi, idan ya daidai zai ce maka ya daidai. Haka zalika, idan email ɗinka ne ka saka a kan tsarin, wato kan application ɗinka na banki ko social media ko dai makamancin haka, zai tabbatar maka da cewa kai ne ka saka sannan kuma ya yi daidai. Za a turo maka da lambobi guda shida. In dai ka saka, zai baka dama sai ka ci gaba zuwa mataki na gaba. Idan kana zaune kawai sai ka ga OTP yana shigo maka a layinka wanda ka rajista da shi a banki ko kuma social media, ko kuma email ɗin da ka ɗora shi a banki, wato akan account ɗinka ko kuma akan social media. Kaga ana turo maka one time password, wato OTP, alhalin kai kuma baka yi yunƙurin yin wata rajista ba, to kai maza maza ka tabbatar wanne ne daga ciki. Idan daga banki, maza ka yi amfani da USSD ko kuma application ɗinka, ko kuma ka kirawo customer care ɗin bankin ka cewa ba kai kake yin ƙoƙarin wannan tsarin ba, a yi maza a dakatar da account ɗinka. Idan kuma account ɗinka ne na social media, to ka bincika ka gani wanne daga cikinsu ne, Facebook ɗinka ne, TikTok ɗinka ne, Twitter ne, ko dai makamancin haka. Kana gani sai kai maza ka shiga ka rufe account ɗinka ko kuma ka dakatar da shi. Idan kai haka, za ka taimaka wa kanka daga faɗawa hannun 'yan damfara ko kuma macuta domin a kwasan ma kuɗinka a banki ko kuma a ƙwace maka account ɗinka na social media. Wataƙila ma ka sha wahalar raino, ka samu followers da yawa, kuma an zo an ƙwace maka, kaga ka shiga cikin matsala. Idan kana da tambaya ko kuma neman ƙarin bayani akan abin da shafi one time password, wato OTP kenan, ka rubuta shi a comment section, zan baka amsa insha Allah. Amma kafin nan, idan ka ga cewa wannan bidiyon ya amfana da kai, to ka yi liking, ka yi share, sannan kuma ka yi following domin samun irin waɗannan bayanai za su taimaka maka ka kiyaye account ɗinka a kowane irin yanayi. Mu haɗu a bidiyo na gaba.